Malam, sabida lokaci ba tare da kuma ɓata lokaci ba, ina ganin za mu tafi kai tsaye cikin shirin namu, inda zan so malam ya mana bayani akan idan aka ce mace, ita kanta wani bayani za a yi akan mace.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsani tibai ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka na Africa TV 3, ba dan komai ba sai don tattaunawa game da abin da zai shafi rayuwa ta yau da kullum wadda za ta amfani al'umma, musulma ce ko wadda ba musulma ba.
Alaikum salam wa rahmatullah. Mm. Gaskiya ne.
Idan an ce mace, kalmar mace kalma ce ta Larabci asali, Bahaushe ya maishe ta Hausa.
Mm. Ah, kaji Malam Ammar.
Asali mar'ati take.
Mm.
Mar'ati.
Mm.
To Bahaushe bai iya cewa mar'ati sai ya ce mace, maimakon mar'ati sai ya ce mace.
Mm. Mm.
To idan an ce mar'a ita kuma da Larabci asalin ma'anarta tana nufin wani abu, daga kalmar ra'a aka ɗebo ta aka yi mata almasdarul mimi ta zan kamar mar'a sai ta koma suna, daga masdari ta zama kamar suna.
Mm. Mm. Mm.
Dama yaro lokacin da aka haife shi yana zama tifil, yana da surori daban-daban.
Mm.
Da zarar an fara hangen ya fara shiga cikin karatu irin na crèche ko na nursery ko na primary, za ka ga an fara ganin yaro yana da basira, ko yana iya yaƙi, ko yana iya noma, ko yana iya farauta.
Mm. Mm. Mm.
Wannan sai a ce mashi almar'u, mutum wanda ke da mahanga kenan.
Abubuwa dai daban-daban, matakai-matakai. Mm.
An fara hangen wani abu, kalmar ra'a ce.
Mm.
Ita kamar mace sai a ce mata almar'a, a wannan ta fara zama mace, ana ganin za ta yi kyawun aure ko za ta yi ɗabi'a kaza kaza, to shi ake ce ma mace.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
To mace da ke da wannan siga wadda an fara mata kallon wani abu, sai al'adu da addinai da dama da suka gabata sai suka gaba abin da ya da muni cikin rayuwa kamar wannan mace.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Suka bi ta suka lalata, suka rinka kashe ta, suka rinka maishe ta a dabbar ware.
Mm. Mm.
Har ma wasu addinai na Yahudawa da suka zama addinai, sai zan mace na da wani abu da take wanda kamar fure ne zuwa ga itaciya idan za ta haihu.
Mm. Mm.
Wato mace na yin haida, sai zan Yahudawa idan mace ta yi haida cikin su ba su ciyar da ita, ba su shayar da ita, sai ma su kore ta da gida, ba su ma zama da ita, ta zama bala'i, ta zama mugun abu.
Mm. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Wanda da addinin Musulunci ya zo sai ya dubi ai mace ita ce matattara, ita ce wurin tattalin arziki na wato abin nan menene, wato improving din ciyar da duniya gaba, kuma ita ce ke provision din mutane ta hito da su ta abin nan.
Mm. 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 Mm.
Sai ya bata babban muhimmanci, ya bata babban matsayi, ya tsara mata tsarori daban-daban saɓani ga abin da ta kasance a kai.
Mm. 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 A da.
Na farko da ba a bata ilimi, ba a bata kyakkyawar kulawa, ba a bata gadon babanta, ba a bata gadon mijinta, sai ma dai a gade ta.
Mm. Mm. Kai.
Idan mutum na da mata guda biyu, ga tsohuwa ga babban tsohuwa tana da babban ɗa, idan ya mutu ƙaramin matar ta uban za ta zama matar ɗan, kawai ya gada.
Mm. Mm. Mm.
Ubangiji ta'ala ce baya halatta gare ku an tare sun nisa a karhan.
Mm. Gaskiya ne.
Ashe kaga Musulunci ya samu mace cikin wani mugu-mugun yanayi sai ya tsamo ta.
Mm. Sai ya tsamo ta daga ciki.
To bayan Musulunci ya samu mace wani babba kima, to kuma yanzu sai aka samu matsala, matan suna son ci gaba amma ba su gane wanda ya musu hanya ci gaba ba.
Mm.
To
Na'am.
Mm.
irin wannan ne nake ganin kila ko shi ne za mu tattauna a kai
Gaskiya ne,
Eh, shi ne dai za a tattauna da
ko menene, wallahu
shine sosai
malam.
a'lam.
ma kuwa tabbas.
Mm.
To wannan shi ne
To malam, mun ji kun mu talhisi, summarize ɗin duka a taƙaice mace a jahilance, kuma har kuka shigo addinin su Allah, addini na musulunci ya bata kima, ya bata karama.
akan mace. Gaskiya ne.
To tambayar mu nan malam ita ce, ya za mu ji mace tun da ranar ta duniya ta mace, su matan suna cewa suna da wasu wani irin jan hankali ne za a yi ma mata akan wannan ranar tasu, akan wasu suna yin wasu abubuwa, ina gani malam Ammar cewa mace tana da abu kuma suna da gaskiya, tana da ce to tunda addinin Allah ya ba su wannan addinin musulunci ya ba su, to ina gani malam muke son mu ja hankali akan mata akan wannan ranar.
To alhamdulillahi, wannan tambaya ita ma tana da kima da muhimmanci ƙwarai ga al'umma ta musulmi ne ko kuma waɗanda ba na musulmai ba.
Wanda ba musulmi ba.
Na farko dai akwai abin da an yi ittifaki a cikin addinai duka, kowane addini ya yarda da kunya.
Na'am.
Alhamdulillah. Kunya.
Kunya. Kowane addini ba ya son ya abin kunya, kuma ba ya son mai riko da shi ya yi abin kunya.
Mm. Mm.
Saboda idan mai riko da addini ya yi abin kunya, to addinin da yake riko da shi ko da na kafirci ne shi ya yi kunya.
Mm.
Kamar yadda kowace ƙabila ba ta da buƙatar kunya, wato tana gudun abin kunya, ta yadda in ɗan ƙabila ɗaya yawa na abin kunya to ya shafe ta.
Mm. Mm. Mm.
To babu shakka mata ba laihi ba ne in sun tuna da wani ci gaba da suka samu suka gode ma Allah da wasu nishaɗi na tunawa da abubuwan da suka faru.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To amma abin da ya kamata in musulmai ne su gode ma Allah.
Mm.
Idan ko ba musulmai ba ne su yi ƙoƙari kada su ba 'ya'yansu da ƙasarsu da addininsu da kuma mutuncin mata kada su kawo mishi matsala.
Mm.
Don akwai wani abin da za a yi sai a ce ai mata sun lalace yanzu.
Mm.
Wanda duk wata mata ma in za ka ɗauka sai ka ɗauka kamar haka take, wanda ba haka suke ba, laisu sawa'a.
Ƙwarai. Ka gaskiya ne.
A taƙaice wannan shi zan ce yanzu, ban sani ba ko akwai wani abu da za ku
Ba a musu kuɗin goro kenan.
Gaskiya ne.
ce.
To.
To akramakallahu, abin da zan daɗa shi ne akwai wata nukuɗa mai matuƙar muhimmanci da kai magana cewa mata Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su 'yanci wanda suke nema kuma su yi watsi da wannan, wanda ba su san ma wannan 'yancin daga ina suka samo shi ba.
Ƙwarai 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 kuwa.
Inda ina ganin tabbas wani abu ne wanda zan ce a cikin duhu ya kamata ya kasance an fasa shi, ya kasance mata sun san cewa ashe gatan da suka samu wai daga ina ma yake, kuma suna nema su yi watsi da shi, to ya kamata su yi hattara.
Mm. Mm.
Allah ya saka da alkhairi. Ba shakka wannan haka abin yake.
Mm.
Wani lokaci muna cikin aji wata ta tashi ta ce mutane ba su fahimci addinin musulunci ba, suna kange mata, suna wani iri.
Mm. Mm.
To ban cika magana cikin aji ba, amma nan ɗaga hannu sai prof ya ce kai za ka yi magana.
Eh.
Sheikh Saminaka, kai za ka yi magana.
Ya salam.
To sai na ɗaga na ce ita wannan mai magana, duk da yake da larabci ne amma da Hausa za mu yanzu.
Mm.
Sai na ce ita wannan mai magana ai bata ma san abin da take ciki ba.
Mm.
Ai in ba da musulunci ya zo ba, bata isa ma ta samu kanta cikin class wannan ta zauna cikin aji ba.
Na'am.
Musulunci ne ya kawo wannan.
Musulunci ya bata wannan, musulunci ya yarda dole sai an karantar da mace.
Mm. Mm.
A da idan ina mijin mace tare za mu je gona da ita.
Mm.
Idan mun dawo ita za ta ɗauko itace, in mun dawo ni in ɗaura dabba ta, ita kuma ta zauna sai ta dafa min abinci. Ta daka min abinci, gobe kuma mu sake fita tare da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Duk sun manta da wannan.
Ita ce to kaga sun manta da wannan. Musulunci ya zo ya ce ƙa'ida ne kai in ma za ka yi magana da mace ma haramun ne, dole sai da sanin wani waliyi nata, sautin ka da nata.
Mm. Mm.
Don haka ina kira ga masu magana da Facebook su anshi lambobin mata su fara magana da su.
Mm.
Gaskiya kuskure ne sosai. Kada ka kuskura sauti wata duk wanda kake son ta ta baka number waya ka ansa.
Mm. Mm. Mm.
So yana da ƙarfi cikin zuciya, amma ka yi haƙuri saboda mace idan mun lalata mace to mun lalata duniya, mun lalata addinin mu, mun lalata tasirin da za mu ban ma rayuwa.
Mm. Mm. Mm.
Mafi yawa za a ga mutum ya taso kamar ni yanzu ai na baro Sudan, ‘ya'yana suna ina, suna wajen matata.
Mm. Ƙwarai.
To idan ya zan kuma na wulaƙanta mace ban ba ta irin abin da ya kamata ba, to ya za a yi ‘ya'yana su kasance cikin wata natsuwa?
Mm. Gaskiya ba yiwuwa.
To irin wannan shine ya kamata mata su lura. Musulunci ya same su bayi, ba su da yanci, ya ce a basa su noma, a basa su wahala, a ba su ma cikin gida.
Mm. Mm.
Gidan ma in za a zauna sai an tanadar musu abin da za su ci, magi ne, gishiri ne, sutura ɗauri, wurin bacci ne, ruwan sha, abincin za su ci, wurin ma da za su yi bayi. In ma bayin ya cika ma ba su za su kwashe ba, namijin zai kwashe. An da yadda an mulkar da namiji ƙarƙashin mace saboda uwar shi ce ai.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
Ita ce malamar shi ta farko. Duk wani malami da za ka sama duniya, sawa'un professor ne shi ko Dakta ko wani yana digiri ko masters ko menene, in
Allahu akbar.
Mm.
Allah.
ma sheik ne ko ustazu ko al'allama ko
Mm.
Allah.
al-muhaddis ko al-faqih al-mufassir, duk wani injiniya da zaka samu, muhaddisai, to asalin uwar shi dai mace,
Mm.
Mm.
kuma malamin shi ta farko mace, kuma wadda ta kula tarbiyyar shi ta farko mace, kuma wadda ta bashi muhimmanci mace.
Mm. Mm.
Ita ko mace wa ba ta inganci? Allah subhanahu wata'ala ya zaro mata yancinta, ya sa ta cikin masu gado, ya ce an kuma hana gadonta ita.
Mm. Mm.
In an da in mace mijinta ya rasu shikenan sai kanan miji ko babban ɗa ya ce to ta zama matar shi,
Mm.
Hasbunallah.
ba ta da wani zaɓi. In ba ya son ta, ba ta da kyau, sai ya bata nan ta tsawa na. In ta samu mijin aure sai ya yanka mata sadaki, a bashi sadakin ya amsa ya sa aljihu, ita kuma sai ta je.
Mm.
Hasbunallah.
Musulunci ya ce ko alama la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, ba ya halatta gare ku don me, wala an ta'dhuluhunna, bale ma mace na son ta je ta yi aure ka hana ta.
Karha. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Musulunci ya wajabta sai an ba mace tsagaron ilimi.
Mm.
Duk da yake wannan akwai wasu daga cikin ma musulmai da ba su fahimci wato matsalin karatun mace ba, suna ganin kamar aibi ne, wai za ta je ta yi zina.
Mm.
To namijin bai zina shi ma in ya je karatu?
Gaskiya ne.
Ai shi ba yana zina. Kullum abin da za a yi a ba mace tarbiyya ta jin tsoron Allah.
Ƙwarai ne.
Idan an ba mace tarbiyya ta jin tsoron Allah, tsoron Allah shine zai taimaka gwargwado in dai akwai niyya ta ƙwarai.
Mm.
Wannan shine abin da zan faɗi.
Mm.
Ban sani ba ko lokaci yayi tunda abin yana da
Eh, a lokaci malam ai abu ne mai muhimmanci da muke tattaunawa, don haka ko da lokacin ina gani Malam Umar sai dai mu ɗaga mai hannu saboda magana tana da muhimmanci.
Ina mai mahimmanci. Mm. Tana da matuƙar muhimmanci.
Malam, ku yi magana bisa kan muhimmancin ilimin mace.
Mm.
Muna son Malam Ahmad Jaki, ya ne ya kamata a mata su ɗauki muhimmanci ko kuma iyayenmu su matan su jajirce bisa kan ilimin mace?
Na farko, kowace ƙasa tana da irin nata tsari. Ita kuma shari'a tana da irin nata tsari.
Eh.
Idan ku ga tsarin wani ga tsarin Allah subhanahu wata'ala, tsarin Allah za a bi.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
An dai musharaka tsakanin constitutions na ƙasashe
Mm.
Mm.
da kuma wato Alƙur'ani, shari'a, an yi ittifaki ya halatta karatu mace.
Mm.
Ƙur'ani ya yarda a karantar da mace kuma ya lazimta a karantar da mace.
Mm.
Kowane irin ƙanuni na duniya yanzu ya yarda a karantar da mace nazaran duba ga irin abin da Ƙur'ani ya zo da shi na ci gaba.
Gaskiya ne.
Suna ƙoƙarin su mai da abin nasu ne su ce su suka ba mace hurriya.
Mm.
Alhali kuwa musulunci ne ya ba mace hurriya. Amma duk da haka mata sai su kama kuwa, mu an danne mana haƙƙi, an ce ba mu gado.
Mm. Mm.
Ke da aka samu an ce baki gado, menene shari'a ta zo ta ɗauko ki aka baki?
Aka dawo aka baki martaba da ƙima.
Kina yawo tsirara kamar akuya, farjin ki waje, komai naki waje, shari'a ta ce sai kin rufe jikinki.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Ƙila baki da kyau, shari'a ta sa ki sa hijabi.
Mm.
Wa ya san muninki?
Mm. Babu. Inda yake.
So sai yau sai mata suka mai da kansu kamar ƙosai, wadda duk zaka aura zaka samu tana da ƙura, sai ka kakkaɓe wani abu ko sai ka goge wani abu ko ka samu wani abu liƙe ga jikinta wanda dai yana buƙatar jahilci ya shigo.
Mm. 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 Ana ganin wayewa shi kuma jahilci ne. Ƙwarai.
To sai zan ba su gane hanyar da za su ci gaba da tsarin da ya kamata ba. Mace za ta tashi aure ta ce sai ta samu mai mota.
Mm. Mm.
Ko ke samu mai mota, idan kina da kyau, in kyau kike kuri, in Allah ya kalle miki haƙurin ya za a yi, kyan na yi.
Shi kenan ya ɓaci.
Babban abin da zaki riko da shi ya mace shine ilimi.
Mm.
Ilimi ko wanda zai ƙara kammala mutuncin ki, ba wanda zai ƙara buɗe tona miki asiri ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kira ga shugabanni musamman na ƙasashen da ke da ƙarfi ga musulunci, irin Najeriya, irin Nijar da sauran ƙasashe, za ka ga akwai tsare-tsare.
Mhm.
Mace maimakon a suturce mata mutuncinta, sai a ba ta tsari, a ba ta albashi, ta wanke jikinta, ta yi gaye, amma ta sa guntun siket, kowa na kallon ƙarƙashinta.
Mm. Mm.
Wannan baya cikin tsari na mai ilimi ya dawo kuma da sifa ta dabbobi, wanda wannan bai dace ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma shi batun ba da ilimi, ina kira ga iyayen yara, wanda an ce iyayen yara ai waɗanda ke da 'ya'ya kenan.
Mhm. Mm.
Don Allah mu ji tsoron Allah, idan mace na son karatu a ba ta dama ta yi karatu.
Mm.
To in ta lalace fa, ya za a yi ta lalace tana karatu? Ai wadda zauna ita ce lalatacciya.
Aha.
Don haka ko professor take son ta zama, ta je ta yi karatu in dai ta samu miji mai kirki, mai mutunci, kuma ita tana son mutuncin.
Gaskiya. A barta. A bata dama. Mm. Mm.
Don me? Akwai bambanci tsakanin tarbiyyar macen da zaka aura tana da ilimi da bambanci da wadda zaka aura ba ta da ilimi.
Mm. Da wadda ba ta ba.
Ba ta da ilimi.
Gaskiya ne.
Wadda ke da ilimi dole ta yi fatan ɗiyanta su kasance ko dai su fita ko su kai inda take idan tana da ilimin.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
Kuma da take gudun abin kunya ta fi gudun abin kunya ga 'ya'yanta. Za ka ga karuwa tana zina amma ba ta son ɗiyarta ta yi zina.
Gaskiya ne wannan.
Za ka ga ɗan iska yana shaye-shaye amma ba ya son ɗan shi ya shaye-shaye.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To wannan irin abin da ya kamata iyayen yara su lura kenan, da kuma gwamnati da duk dai wani wanda ke da jagoranci.
Wannan duka misalai ne. Mm.
Kuma mutane ba su gane amfanin karatun mace ba, a ba su haƙuri. A'a, yana da amfani.
Mm.
Mm.
Sheikh Usman ya yi rubutu akan karatun mace, amma karatun addini yake nufi. To amma ba zai hana kuma a koya wa mace irin kitso, ta iya kitso.
Mm. Mm. Wani abu dai wanda zai ta.
Kitso shin yana cikin abin da ke ƙara wa mace ƙima gidan aurenta ko baya ciki?
Mm.
Iya ƙwarewa da sa lalle yana cikin abin da ke ƙara wa mace ƙima.
Mm.
Na sana'o'i, akwai ilimin sana'o'i, duk ana iya koya wa mace ta koyi tela, ta iya yadda ake yin
Da ana iya kwa.
Ƙwarai.
styles kala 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 da wani irin samfur kala da sauransu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Wannan duk baya da laifi.
Gaskiya.
To amma har yanzu na sani wasu ba su gane ba, sai a ce ai karatu mace malam ai bala'i ne, ai baya da kyau.
Mm. Mm. Ina. Ai karatunta ɗakin mijinta kawai ake faɗa malam.
Bala'i ne ƙin karatunta. To ɗakin mijinta, in ta zauna ɗakin mijinta babu ilimi, mai ara na wannan?
Mm.
Gaskiya ne.
Za ta kasance kamar gero ne cikin buhu, in ba a hito da shi ba, aka wanke shi, aka daka shi, ai me amfanin gero?
Zai iya lalacewa. Mm. Bai da wani amfani.
To haka mace in tana rufe ba a bata ilimi aka fito aka ɗaure ta da ilimi ba, haka lamarin yake.
Gaskiya ne.
Don haka don Allah mutane kawai masu ganin kamar mutane sun lalace, an da kaji mutum na cewa kaza kaza ai an mai wankin kai, a'a, wanda baya da ilimi shine abba a wankin kai ba.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
Ai da ka ce an wanke mutum kai, ai ka taimaka mashi, yana da datti an wanke.
Gaskiya ne. An wanke.
Mm.
Amma karatun mace gaskiya in dai har an tabbatar da an bata shi da ƙasa, an koya mata kunya da tarbiyya,
Mm. Mm.
Tarbiyya.
ba za ta lalace ba. In ko kana gudun wai don kar ta lalace ne, to kada ka bari ɗanka ya je, don shi ne zai mata ciki.
Mm. Gaskiya ne.
Ai maza ne ke lalata matan, ko su wane ne ke lalata su?
Mm. Ƙwarai da gaske.
To ashe kenan ma maza ne ya kamata a hana, to tunda su ke ɓatawa.
Mm.
To in ko har ya zan ba shi wa a hana maza, to su ma kada a hana su.
Mm.
To ya za a yi? Shari'a ta lura da wasu abubuwa jama'a.
Mm.
Menene shari'a ta lura da su?
Eh.
Akwai hanyoyin da za a bi a bar zina kwata-kwata. Ana iya a raba garin maza daban, garin mata daban.
Mm.
Za a yi zina?
Hanya ce ɗaya.
Ba za a yi ba.
To amma su ko wa'yancan za su yi liwaɗi ko ba za su yi ba?
Za su yi.
Wayannan za su yi lesbian ko ba za su yi ba?
Za su yi.
Sannan abin da shari'a ke so a samu na wadatar zuriya za a samu in an yi haka nan ko ba za a yi ba? Sai shari'a ta yadda a haɗa su, kowane Ubangiji ya saukar da almizan wanda ke rarrabewa tsakanin na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, tsakanin wannan da wannan.
Mm. Mm.
Kuma yawan miyagu bai hana mutanen kirki su bayyana.
Gaskiya ne.
Su ce wai za su ƙyale saboda miyagu sun yawa.
Mm.
Kamar yadda mutanen kirki komi yawansu bai yiwuwa su zauna don kada miyagu su bayyana cikinsu. To irin wannan shine ya kamata mata iyaye su lura da iyayen yara.
Mm. Mm.
Gaskiya sai mu lura mu ɗan gyara al'amura.
Gaskiya ne.
Ina ganin in an yi haka insha Allahu za a ji daɗi
Mm.
Gaskiya ne.
mata.
Malam Shairu, mu dai
To Allah saka da
Insha Allah.
ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
mu dai sai dai godiya ba. Eh, gaskiya ne.
To ina ganin za mu matsa gaba.
Mm.
A'a, akramakallahu, kamar yacce kai mana bayani, ilimin mace tabbas yana da amfani. To amma yanzu mata za ka ga sun ɗauki wata ma'ana ta daban sun ba wa ilimi. Shin za ka ga mata, za ka ga wani lokacin maimakon a ce ke da kika sami ilimi ke kamata ki kama kanki ki bambanta da mara ilimi. Amma sai ka ga ilimin nan shi ake cewa yanzu wayewa. Sai ka ga mace tana yin wasu abubuwa inda ba su kamata ba kuma wai mai ilimi ce. Kamar yacce Malam ya riga ya ba mu misali daga yanayin shiga da shauran abun nan, wai ta nan ake bambance mai ilimi wacce ta yi karatu da wacce ba ta yi karatu ba.
Da mara ilimi ba.
To wannan akwai shi ba shakka, duk mai gaskiya ya san da akwai wannan yana faruwa.
Mm.
Amma shi kuma me ya jawo shi?
Mhm.
Wato lokacin da za a ba mutum ilimi sai a bashi wani ɓangare daban. Baya yiwuwa ina in je wajen kashi ban da ruwa ga buta ko ruwa ga famfo wanda zan wanke wannan bayi.
Mm. Gaskiya ne.
Idan na ɗauki karatun zamani kurun ni ba mace, ban gwama mata da ruwan arwala na tsarki ga wannan abin da za ta haɗu da shi ba.
Mm. Mm.
To wannan dole a samu ko rigarta ko zanenta ko wandonta ya zai yana ɗauke da wani wari.
Gaskiya ne.
Amma da za ta tashi da ta je makarantar boko tun da safe ta yi karatu, tana dawowa islamiyya na jira, tana dawowa sai tarbiyyar mahaifiyarta da kula da ita da wani iri su biyo, a sa ta yi bacci da wuri, ta tashi da wuri, ta yi sallah, ta yi brushing na bakinta, ta kula da tsafta, ta yi a yanke mata farauta da wani iri da sauran abubuwa, a koya mata mutunci.
Mm. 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 Gaskiya. Mm. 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 Mm.
To har ta zama professor za ka ga mutuncin na nan tare da ita.
Mm.
To waɗanda za ka gani da irin wancan gaskiya wanda suka samu matsala ne, an ba su wuri, an gwada musu wurin
Alhamdulillah.
Ɓangare ɗaya.
Mm.
bayi amma ba a ba su ruwan tsarki ba.
Ba ba su buta ba ce gashi ga ruwa ga
Gaskiya ne.
To ka ji matsalolin da ke faruwa.
kaza da kaza. Mm.
Gaskiya ne.
Ai ko maza haka suke.
Mm.
Wani za ka ga kurun ga ɓangaren da aka sa shi sai ka
Sosai ma kuwa.
Mm.
ga menene shi ka sa wani in ya sha iska ɗan ƙari sai ya zagi addini ko ya zagi gemu ko ya zagi mai wa'azi ko ya zagi mai tasbih ko ya zagi wani abu.
Mm. Ah. Mm.
To wannan duk matsala ce, an ba mutum wurin bayi na ƙwarai amma ba a ba shi ruwa na
Mm.
Gaskiya ne.
tsarki ba. To
Mm.
To Malam Shairu, na ga ana ta ɗaga mana lokaci
waɗannan matsalolin su ne.
Eh, gaskiya ne.
amma kuma fa akwai wani tsokaci da malam yayi kuma na san zai amfane mu gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Inda malam a farkon maganarsa, duk da dai bai cikin maudu'in mu kai tsaye, to amma dai yana da kyau a ɗan ƙara jan hankali inda akwai wata matsala da malam ya faɗa yake cewa a yanzu musamman matasa za ka ga suna karɓan lambobin mata ta Facebook ko haka dai yaɗu a hanyoyin sada zumunta inda suna yin waya kai tsaye ana dai mu'amala ba tare da sanin iyaye ba da shauransu.
Mm. Mm.
Inda malam ya ɗan yi wani tsokaci a kai inda zan so malam ya ɗan ƙara tsokaci kaɗan duk da kasancewa ba mu da cikakken lokaci.
Eh, alhamdulillah Facebook wata hanya ce wadda akwai alkhairi mai yawa ciki kamar yadda akwai sharri a ciki.
Mm. Mm. Mm.
Duk dai haka abin yake, idan an baka wurin bayi ba buta ta tsarki to ai matsala ne.
Mm. Mm. Akwai matsaloli.
Babu wanda za ka yi dole sai wani ya gaishe ka ko wata ta gaishe ka, ka gane, ta karanta maka sallama, ka rubuta sallama ka aika.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
To amma sauti ka ɗauki wayar ta sirrinta ya shigo ta ga kuna magana da ita, babanta bai sani ba, ka ci amana wallahi ta addini.
Mm. To. To.
Ka lalata tarihin wannan yarinya, ka karya mata mutunci. Saboda me? Kai ka riga ka san da in har ta yadda ta yi magana da kai to kenan baka amince ma za ta yi waya da wani. Kai ma ya kamata ka lura fa in mace ta ce za ta baka namba kada ka karɓa.
Mm.
Ka yi haƙuri saboda in ta yadda ta baka namba to lallai ta taɓa ba wani namba. Ka sani ba taka ɗaya ba ce kuma.
Gaskiya ne.
Ya kamata ma gayu su rinƙa lura su san abin da suke ciki.
Mm. Mm.
Yana da kyau ba wai karatun fiƙihu na ƙawa'idi, akhdari, ishmawi, izziya. Fiƙihu ana son shi har ga wannan sana'a. Ai akwai fiƙihun jarida ko babu fiƙihun jarida?
Akwai ƙwarai.
Akwai fiƙihun magana, akwai fiƙihun zama, akwai fiƙihun bugun waya, akwai fiƙihun Facebook, akwai fiƙihun YouTube, akwai ko ina akwai fiƙihu.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Fiƙihun kuma in ka ƙara nashi da abin da zai kawo gyara sai ya kawo. Don haka kuskure ne gaye ka rinƙa karɓar wayar yarinya kana magana da ita. In har ka tabbatar da za ka karɓi wayar yarinya, ka yi maganar banza ce malam ke yi, kai ke maganar banza.
Mm.
Saboda in har ka ga ta baka waya to ta taɓa ba wasu.
Gaskiya ne. Ba kai aka fara ba ba.
Matar ku ce ku da yawa ba kai kaɗai ba ne.
Mm. To.
Don haka sai ka tarbiyyantar da ita, Allah ya sauƙaƙa.
Ina ga Malam Ammar, Allah ya saka
Gaskiya ne.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
mu malam da alkhairi akan wannan gudunmawa da malam ya ba mu.
Amin. Amin.